Manzo Allah ya faɗi siffan khawarij, ya ce za a gansu mutane ne da ɗayan ku zai rena sallarsa in ya ga tasu, zai rena azumin sa in ya ga nasu, zai rena qira'arsa ta Qur'ani in ya ga yadda suke yi. Yace amma suna fita daga cikin musulunci irin yadda kibiya take fita daga cikin kwari idan an harbata, haka suke fita daga musulunci. Yace zaka same su matasa ne da suke ɗaukan addini da zafi sama da kima. Zaka same su a da alamar da suka baiwa kansu suke ware kansu yin aski kwalkwabo. Shi yasa ake cewa yin aski kwalkwabo ta ɗin nan sufar yan bid'a ce, na sufar khawarij ce. Sai ga wanda ya je aikin haji ko umara ko in mutum yana da wani rashin lafiya kamar da muka faɗa tun baya. Da haka dai ka gina abu kanka ta ilimi. Shi kuma ilimi ba iya samun sa rana ɗaya, sai an daɗe ana yi. Kuma ilimi ba ka samun shi kai kaɗai da kai sai da littafi, dole sai da malami. Haka Imamu Shafi'i ya faɗa, akhi lan tanala al-ilma illa bi sittatin sa'umbika an tafsiliha bi bayani zaka'un wa hirsun wa ijtihadun wa bulghatun wa suhbatu ustadin wa tulu zamani. Dole akwai buƙatar zaka'i, zakakuranci da kaifin hankali kafin a sami ilimi. Akwai bukatan kwaɗayin ilimin da maitarsa. Akwai bukatan ijtihadi, wato jure kowace irin wahala a fagen neman ilimi. Akwai bukatan a samu kuɗi ko yaya suke, dan da su za a sai littafi, a sai alƙalami, a sai exercise ɗin rubutu a kan wani labirari. Akwai bukatan kuma a samu malami, ga ka ga malami, ba za ka zo kai kaɗai ka karanci abin nan ba. Akwai bukatan kuma a ɗauki lokaci ana yi. Ba daga zuwa makaranta ba ne ba yau sati ɗaya sati biyu za ka yi rauni ka zama malami. Ba daga zuwa makaranta ba ne ba ka sauke littafi ɗaya ko biyu zai zanto kawai ka malantar da kanka, sai shaidan ya yaudare ka. Dole sai ka ɗauki zamani kana yi. Larura ta kan sa a ƙasa irin tamu da ilimi ya yi ƙaranci mu fara karantarwa kafin mu kai wata matuƙa ta ilimi, saboda in muka ce sai.